والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن السادات التابعين والعلماء العاملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. Dan ƙara shi ka rage da yawa. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda ya daidai da 6 ga watan 4, wato 6 ga watan 5, hijiran ma'aiki alaihi salatu wasalam shekara 1446, wanda ya dace da 8 ga watan 11 miladiya shekara 2024, inda muke haɗuwa cikin karanta wannan littafi mai albarka, wato littafin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Umdatul Ahkam na Sheikh Hafiz Taqiyuddin Abdul Gani Al-Maqdisi radiyallahu anhu, wanda ya wallafa cikin abin da ya shafi ibadatu da mu'amalatu na addinin musulunci a bisa koyarwar Annabi alaihi salatu wassalam. A satin da ya wuce mun kwana ƙarshen babi na babu dukhulil kala wal istitaba. Yau kuma za mu tashi farkon babu siwaki. Babu siwaki, wato babin da yake mana magana cikin sha'anin asiwak, shiwak. Ba san me sunansa da Hausa ba. Aswaki ba Haushe yake cewa ko? To aswaki kaga Larabci ne aka sata asiwak. To wannan babin zai mana magana akan asiwak. Me ake nufi da asiwak a lughatul arabiyya? A wajen Larabawa idan an ce asiwaku yana kunshe da ma'ana guda biyu. Shine icen da ake yin aikin da shi ko kuma aikin da ake yi da itacen. Icen da ake gyarawa a feke, a gyara shi, a riƙe, a goge baki, ana kiran mujarradin itacen da suna asiwak, icen da aka tare da shi don wanke baki. Ma'ana ta biyu kuma shine shi karan kansa wanke bakin, ana kiransa asiwak, shine tsabtace haƙora da harshe da ainihin farfajiyar cikin baki, tsabtace ta ana kiran tsabtar baki da suna asiwak a harshen Larabci. A wani kuma ma'ana ana kiran harshen, wato itacen da ake tsarkake baki da shi da suna mai asiwak. Ina fatan mun gane. To wannan babin zai mana magana akan wato tsarkin baki, ko da yake in an ce tsarki sai abu wanda yake da najasa shi ake tsarkakewa. Tsafta za mu kira shi ko tsaftar baki, tsaftace baki da kuma itacen da ake tsaftace baki da shi da matsayinsa a addinin musulunci, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake soyuwa zuwa ga wannan ibada ta tsaftace baki. Eh, magana ma'anar tsafta din ta fi fitowa. An ce tsarki kamar abin da ba shi da tsarki kenan. Alhadis athamin ashara, hadisi na 18, kuma hadisi na ɗaya a wannan babin, shi ne ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah tsaya da amincin Allah sabata a gare shi ya ce: laula an ashqa ala ummati, ba dan kar in tsananta akan al'ummata ba, ba dan kar in tsananta wa al'ummata cikin sha'anin wannan addinin ba, ba dan ba na son tsananta wa al'ummata a cikin sha'anin addini ba, ya ce la'amartuhum bisiwak inda kulli salatin, ya ce da sai na umarce su da yin aswaki a kowace sallah.
Idan an ce inda kulli salatin, ya ɗauki ma'ana sallan farilla ce ko nafila ce, in dai za ka yi, to sai ya zama wajibi ne ka sa ashiwaki. Annabi ya ce, to ba dan ina kin kar in tsanantawa al'umma ta ba da sai na umarce su da yin hakan. In nafila za ka yi, ka yi ashiwaki; in farilla za ka yi, ka yi aswaki. Wannan yana nuna mana muhimmancin asiwak a addinin Musulunci. Saboda muhimmancinsa, shi Annabi yana da wurare daban-daban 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 wanda a kowane lokaci asuwaki yake fara yi, kamar yadda wasu hadisan za su zo a gaba a cikin babin. Manzo Allah alaihi salatu wasalam idan ya shigo gidansa, farkon abin da yake fara yi bayan ya yi sallama, iyalansa sun amsa masa sallallahu alaihi wasallama, farkon abin da yake fara yi shine ashiwak. Yana shigowa gida, kafin ya tafi ɗakin matar da yake ɗakin da sallallahu alaihi wasallama, farko zai ebi ruwa ya wanke bakinsa mai albarka. Tare cewa bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baki ne wanda ya fi dukkan wani abin kanshi kanshi, baki ne wanda ya fi dukkan wani abu mai tsafta tsafta. Amma duk da haka, da ya shigo gida ya sallama suka amsa, sai je inda yake yin aswaki, sai wanke bakinsa sallallahu alaihi wasallam, ya yi shiwaki saboda muhimmancinsa. Idan ya tashi a bacci sallallahu alaihi wasallam, irin wannan baccin na annabta da yake cewa inna ma tanamu aynaya wala yanamu qalbi, ko yana farka da irin wannan baccin nasu wanda ido ne kawai take baccin amma zuciyar tana aiki. Yana tashi, abin da yake fara yi asiwak sallallahu alaihi wasallam. Baccin da rana aka yi shi ko da daddare aka yi shi. Kai, muhimmancin ashiwaki, kamar yadda za mu karanta a gaban nan, aikin da Annabi yayi na ƙarshe sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan duniya bai ƙara wani aiki ba sai rafiqil a'la, shine ashwaki sallallahu alaihi wasallam. Aikin da yake sa hannunsa mai albarka yayi, aikin da yayi na ƙarshe shine aswaki, saboda muhimmancin aswaki. To dai muka kalli wannan hadisi na farko a wannan babin na 18 a cikin littafin, ya karantar da mu abubuwa kamar haka. Na farko, ya haska mana girman tausayin manzon Allah ga al'ummarsa, irin yadda yake son mu, yake tausaya mana. To hadisin ya haskaka mana cin da ce laula an ashqa ala ummati. Hadisin ya bayyana mana wato tsananin tausayin Annabi ga al'ummarsa. Mun gane ko? Sannan ya ƙara bayyana mana cewa dukkan abin da Annabi ya shar'anta a wannan addinin, ya furta ko ya shiru bai furta ba, haka Allah yake so. Da ya ce a shuwakin shari'a ne, da shari'an ne. Da bai ce kuma bai zama wajibi ba, kuma bai zama wajibin ba. Yana nan an tariqil istihbab, in kai ka samu lada, in baka yi ba kuma babu zunubi. Ina ba ta mun gane. Sannan kuma ya ƙara fito mana da muhimmanci shi kansa asuwakin a lokacin alwala don yin sallah. Ko da baka yawaita yin sa a wurare mabambanta, to in ka zo sallah kai ƙoƙari ka yi. Akan yi da itace, sannan kuma akan yi da ɗan yatsa lokacin alwala. Ka sa yatsan ka kafin ka fara alwala, ka yi ashuwaki da shi, ka goge shi ma ana yi in ka rasa itacen. Ina fatan mun gane. Alhadis asamin ashara, ashe wancan na asabi ashara ne. Alhadis asamin ashara, hadisi na 18, hadisi na biyu a wannan littafin. An Huzaifata ibn al-Yamani radiyallahu anhu qala: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza qama min al-layli yashusu fahu bis-siwak. An kabo hadisi daga Sayyidina Huzaifa ibn al-Yamani. Wane ne Huzaifa ibn al-Yamani? Ya daga cikin makusanta daga cikin sahabban manzon Allah. Ya daga cikin sahabin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mafi yawancin sahabbai sukan yawaita tambayar ka alkhairi, ni kuma ina so in yawaita tambayar ka cikin sha'anin sharri, ce domin in kauce masa. Ina fatan mun gane. Shi dukkan wani abu wanda yake kunshe da sharri, to Huzaifa yakan tambayi manzon Allah, ya kaza, ya kaza, ya za a yi da kaza, ya za a yi kaza. Yace yana yawaita tambayar sharri domin ya sha maganin sharri.
Ka koyi dabarun sata don ka maganin ɓarawo, misali kenan, ba don kai sata ba. Ka koyi yaren 'yan damfara, ka koyi sanin lahaja ta 'yan damfara don kai maganin ɗan damfara, ba don ka je kai damfara ba. Ka san hikimomi na abubuwa da dama don me kai maganin mai irin wannan aibin. Irin hikaya da ake bayarwa, irin masu ba da labarin nishaɗin nan ko, suka ce ita damusa da asali wai bata iya hawan sama ba. Da asali ita damusa bata iya hawan sama ba. Biri shine iya hawa sama, ya hau ya sauka, ya hau ya sauka. Sai damusa ta lallaɓe ta ce, to mun shirya yanzu ba faɗa a tsakaninmu, amma za ka fanshi kanka da koya mun dabarun hawa sama. Idan ka koyar da ni dabarun hawa sama, shikenan ka yanta kanka, ni ba zan cinye ka ba, amma duk dabbobi masu hawa sama zan hau in kamo. Biri ya ce to inda aka yi yayi, bismillah. Yake duk wani ilimi na hawa sama na biri sai ya koya wa damusa, amma da yake shi ba ƙwaro ne, sai ya ɓoye ƙwaya ɗaya bai koya mata ba. Shikenan duk dabarun da damusa za ta yi ta ƙwara ta ga ta ƙware, sai ta ce biri ai ba a gwani biyu, saboda haka ta kanka zan fara. In yi tsalle ya hau wannan, ta yi tsalle ta hau nan, in yi wannan dabarar ta yi tsalle ta hau wannan dabarar, in yi tsalle ya hau nan, sai da biri duk ilimin sa ya kare, ya ga cewa ta iya, sai ɗayan nan da bai koya mata ba. Sai ya ce to bara a gani. Shi kuma wanda bai koya mata ba shine zai hau kan rishe irin na ƙarshen reshe, sai ya tsalle kamar sai ya naɗe jelarsa a jikin reshen. Idan ya naɗe jelarsa sai ya sufa ya tsalle kamar zai faɗa ƙasa, kaga ya rabu da kan bishiya. Shikenan sai kuma ya dawo sai ya nannaɗe ya koma ba da ƙafa. Da masanan ta iyo kansa sai ya nannaɗe jelarsa sai ya shu zai faɗa ƙasa, sai ta bi shi ƙasan, sai ya naɗe sai ya dawo, ita kuma ya ta faɗo ya ta karye. To haka masu ba da hikaya irin ta namun jeji suke ba da irin labarai na nishaɗi, amma ba wani abu ne wanda yake haƙiƙi. To ka koyi dabara sanin sharri don kai maganin sharri. Ina fatan mun gane. To shi Huzaifatu bin Yamani yakan koyi, yakan tambayi manzon Allah dangane da sharri dan ya kauce wa sharri. Kuma ta dalilin tambaye tambayensa jama'a da yawa daga cikin sahaba sun yi maganin sharrance sharrance. Sannan shi al-Yaman din shine mahaifin Huzaifa, kuma shi ma sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah. Kuma an kashe shi a yaƙin Uhud, a nan ya shahada, ko musulmai ne suka kashe shi a cikin rashin sani. A yaƙin Uhud musulmai, mahaifin nasa shi al-Yamani din sai ya zamto ba sananne ba ne a tsakanin su waɗannan sahabban da suka kashe shi. Sun ɗauka yana cikin rundunar mayaƙan masu yaƙar manzon Allah, shi kuma musulmi ne, sahabi ne, masoyin manzon Allah ne. Sai suka far masa suka kashe shi. Bayan an kashe shi kuma aka gane ai sahabi ne, musulmi ne, masoyin manzon Allah ne. Musulmai suka ɗauka suka yi masa sutura, sai zama ya yi shahada a nan, an kashe shi a bisa kuskure. Shi ne mahaifin wato Huzaifatu bin al-Yaman. Ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza qama min al-layli yashushu fahu bisiwak. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi cikin dare, yashushu fahu ay yaghsilu fahu, yakan wanke bakinsa bisiwak, da ashwaki. Zai sa wannan ita ce manzo Allah idan ya farka da irin wancan baccin nasu na annabta, sai ya sa ashwaki sai goge bakinsa sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ya ci gaba da munajati go wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ko ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. To idan an tashi don yin wannan munajatin, to Annabi alaihi salatu wassalamu, inji Huzaifatu ibn al-Yamani, yake cewa yakan wanke bakinsa ko yakan goge bakinsa da asiwak. Alhadis at-tasi ashara, hadisi na 19 a cikin wannan littafin.
Hadisi na uku a wannan babin. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: dakala Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ana musnadatuhu ila sadri, wa ma Abdurrahman siwakun radabun yastannu bihi. Sayyidina Abdurrahman bin Abi Bakr, an karɓo hadisi daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, tace wata rana Abdurrahman dan Abi Bakr ya shigo wajen manzon Allah. Waye ne Abdurrahman dan Abubakar? Dan uwanta ne, shine babba a gidansu, shine babban dan Sayyidina Abubakar, sunansa Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar Siddiq. Ce sai ya shigo ranar wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce sai ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yace wa ana, tace wa ana musnidatuhu ila sadri, tace na jingina Annabi alaihi salatu wasallam a ƙirji na haka, na tallabe shi, na dora kansa akan cinyoyi na, yana zaune yana kishin gide akan cinyoyi na, inji sai da Aisha. Wa ma Abdurrahman siwakun radbun yastannu bihi, فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره، فأخذت السواك فقدمته. Ko tace Annabi alaihi salatu wassalamu, fa abadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basrahu, manzo Allah sai ya bi wannan shiwakin na hannun Abdurrahman da kallo. Ya shigo da shiwaki a hannunsa, Annabi alaihi salatu wassalamu sai yake kallon wannan shiwakin da yake hannunsa saboda soyayyar manzon Allah da itacen aswaki. Ana jinya irin tasu ta annabawa. A lokacin 'yan daƙiƙai ne ma suka yi saura manzon Allah ya ƙaura zuwa ga rafiqil a'la. Sai ya bi shiwakin da kallo. Ta ce saboda sanayyata da soyayyarsa da ashwaki, sai na gane wannan kallon da yake wa aswakin hannun Abdurrahman yana so ne, yana da buƙata cikin aswakin ne. Ta ce fa aqatu siwaka, sai na karɓi wannan wato ashwakin a hannun Abdurrahman bin Abi Bakr. Faqadimtuhu fatayyibtuhu, tace sai na karɓe shi da gyara shi, na ɗan tattauna shi da harshe da baki na gyara mar shi sallallahu alaihi wasallam. Summa dafa'tuhu ila annabi, sai na mika shi ga manzon Allah. Tace da na ga yana so, sai na karɓa a hannun Abdurrahman, sai ta ɗan tattauna shi, inji sai da Aisha, ta gyara shi dai yanda mutum zai ji daɗin goge bakinsa da shi. Tace sai na mika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace fastanna bihi, sai ya goge haƙoransa da shi, da wannan ashwakin, ya goge haƙoransa, ya goge haƙoransa, ya goge haƙoransa. Sai da Aisha take cewa fama ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam istanna, fama ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam istanna, ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba istanna istinanan ahsana minhu, irin goge bakin da yawan da ya kai kyan na wannan ranar. Duk zamana da manzon Allah da irin yanda na saba ganin sa yana goge bakinsa da ashwaki, tace ban taba ganin wanda ya goge yayi kyau irin na wannan ranar ba. Tace ya goge haƙoran suna ɗaukar ido, suna ƙyalƙyali, suna fidda ƙanshi da haske. Tace ban taba ganin irin na wannan ranar ba, sallallahu alaihi wa sallama. فما عدا أن فرغ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رفع يده أو إصبعه. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana kare wannan goge haƙoran ba da jimawa ba, nan take sai ya daga kansa sama sallallahu alaihi wasallam, ya nuna dan yatsansa sama haka, sai ya ce fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, so uku. Yana gama karɓar shiwakin da ta gyara, ta tattauna, ta bashi yasa a bakinsa ya goge haƙoran suka yi kyau. Dama kuma kyawawan ne, suka yi kyau fiye da kullum, suka yi haske fiye da kullum, suka yi ƙanshi fiye da kullum, tunda dama kullum cikin kyau da haske da ƙanshi suke haƙoran manzon Allah.
Ta ce yana kallo sai ta ga ya ɗaga kansa sama yana cewa fir rafiqil a'la, da ya maimaita so uku, summa qada, sai kuma sallallahu alaihi wasallam yayi wafati a lokacin. Kaga aikin sa na ƙarshe da yayi shine ashwaki. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mata baina haqidati wa zaqidati, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, a nan tayi kinaya ne, yayi wafati yana kishingide a jikinta akan cinyoyinta. Sai da tuna Aisha take ba da wannan labarin. Idan muka kalli hadisin, ya kunso mana fa'idoji da yawa. Daga cikin fa'idodin da hadisin nan ya kawo mana shine soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ashwaki. Sannan kuma ya ƙara fito mana da falalar Sayyidatuna Aisha, wacce Annabi ya nemi izini wajen sauran matansa, ya ce jinya ta kama shi, wacce kuma yana ga jinyar bankwana ce, yana neman izinin su su yadda ya jinya a ɗakin Sayyidatuna Aisha. Suka ce sun amince mata. Kaga wannan falalar Aisha hadisin ya haska mana ko? Sannan kuma ya ƙara haska mana falalar Aisha, wacce Annabi ya ɗora kansa akan cinyoyinta masu albarka har ruhinsa mai albarka ya bar gangan jikinsa. Sannan kuma ya ƙara haska mana cewa Sayyidatuna Aisha tana hidimar mijinta ne har zuwa ranar rabuwa ta ƙarshe. Ya nuna cewa in har matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman kamar Sayyidatuna Aisha, bata tsaya ba, bata huta ba, tana hidimawa mijinta. Kaga wata mata a nan ta ce za ta huta bata hidimta mijinta ba, bai taso ba. Duk da cewa shi mijin Sayyidata Aisha ba daidai yake da mijin kowace mata ba, shi daidai yake, wajibi ne a hidimta mar gaba ɗaya. Dan idan Annabi yana waje, da kai da matar taka duka kadimai ne, ba wani magana ai wani hidima. In manzo Allah yana wuri, da kai da matar taka sai dai ai ta hidima, ba maganar a maka. Sai dai a duba ayyukan da mata suke shagaltuwa da shi, ita ma matarka ta je ta yi saboda hidimta manzon Allah. To ga sai da Aisha, hadisin ya haska mana mai biyayyar miji ce, ta samu albarka a ainihin lahaza ta ƙarshe tsakaninta da mai gidanta, wanda mai gidanta Annabi ne sallallahu alaihi, a cikin annabawa mafi daraja, mafi ɗaukaka. Ina ba ta mun gane. Sannan kuma ya ƙara karantar da mata irin yadda ake tarairayin miji idan yana cikin halin jinya. Ko idan miji yana cikin halin jinya, babu makusanciyar da ya kama da tarairaye shi, ta rungume shi, ta ɗauke masa kewa fiye da matarsa. To kaga hadisin ya ƙara nuna mana yadda mata za su zauna da me mazajensu a cikin halin akwai. Amma mata yanzu ba ko ana jinya cewa suke kuje ku karɓo kuɗin cefane. Ko wanda ba shi da lafiya, fulan da yake kwance aka ɗaga aka zaro kuɗin cefane, ba ruwansu da a ɗaga mar kafa. Ina ba ta mun gane. Sannan kuma hadisin ya nuna mana zumunci, tun daga ɗan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya ya zo gidan ƴar uwarsa ziyara, ya kawo mai ƙanwarsa ziyara, ya nuna cewa wa zai iya zuwa ya ziyarci ƙanwarsa a gidan mijinta. Kuma ya ƙara nuna mana cewa wannan ta sahabi ne, ya ƙara haska mana sahabban manzon Allah suna zuwa su gaida manzon Allah, suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya ƙara haskaka mana soyayyar manzon Allah da shi aswakin. Hadisi ya ƙara nuna mana kuwa muhimmancin shiwaki a fagen addinin musulunci, yadda aswaki yake da me wato matsayi wanda yake mai girma a cikin addinin musulunci. Kuma ya ƙara haskaka mana wani abu mai daɗi, shine da ya kawo mana hoton hasken haƙoran manzon Allah. Ba abin da ya fi daɗi a wajenmu fiye da a ba mu labarin manzon Allah. Hadisin ya haskaka mana, ya ba mu hoton hasken haƙoran manzon Allah. Ya ce sai da tuna Aisha ta ce Annabi ya wanke ya goge haƙoransa da wannan ashiwakin a wannan ranan, sun yi haske, sun yi kyau fiye da irin kyan da suke yi na kowace rana. Kaga ya ƙara babu hoton hasken haƙoran manzon Allah. Kaga mun ji daɗi ko? Sannan kuma sai ba mu labarin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama alhaza ta ƙarshe. Sannan ya nuna mana masaukin na annabawa shine rafiqil a'la, tunda Annabi ya ce rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la.
Ina ne rafiqil a'la? Wani mazauni ne wanda Allah ya tanade shi ga wasu manya-manyan bayin Allah na musamman, wanda Allah ya tanadi ni'ima tasu ta musamman. Wannan wajen zama ne, wani conference ne na musamman, shi da ake tafi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, wajen zama na musamman, wajen zaman annabawa ne da siddiƙai da shahidai su ne da mursalai, wajen zaman su ne kawai tare da Allah. Aya ce take ce mana me ta Nisa: ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, rafiqil a'la. Mun gane ko? Wajen zama, wajen abokantaka madaukakiya, wannan su ne abokan zaman Allah. Haka Allah ya bata rafiq can kuma ya ce fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ina ba ta mu gane. Wa fi lafzin: fara'aituhu yanzuru ilaihi. A wani lafazin na wato wannan hadisin, fara'aituhu yanzuru ilaihi, sai na kalli Annabi sallallahu alaihi kuma yana dubi zuwa ga wannan ashwakin. Wa arabtu annahu yuhibbu siwaka, sai na gane cewa Annabi ai dama can yana son ashwaki, yana ƙaunar me? Asiwak. Fa qultu, sai na ce da shi: a khuzuhu lak, shi in karbo maka, kana da buƙata? Fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai ishara da kansa, ya daga kansa haka, ya ce eh, ina buƙata. Hadha lafzul Bukhari, wannan lafazi da Bukhari. Wa li Muslim nahwu, kuma shi ma Imam Muslim ya kawo makamancin wannan lafazin. Al hadith 20, hadisi na 20 a wannan littafin, kuma hadisi na huɗu a wannan babin. Wa na Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala: أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو يستاك بسواك رطب. قال: وطرف السواك على لسانه وهو يقول ع ع، والسواك في فيه كأنه يتحوج، صلى الله عليه وسلم. An kabo hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. Sai da Abu Musa ya ce: Ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa huwa yastaku bisiwakin radabin, yana yin shiwaki, yana goge bakinsa mai albarka da wani itace ɗanye. Idan ba kuma ta ba, a farkon babi mun ce ma'ana asiwaku yakan ɗauki itace wanda aka tanade shi don goge baki. Ma'ana asiwaku a cikin ta'arifi na babi siwak yakan ɗauki ma'anar aikin, shine wankewar ko gogewar. An mun faɗa a farko ko? To kaga ka ɗauki ma'anar wannan hadisin, yace yastaku biswakin, kaga duka ya kawo ma'ana biyu. Yakan yana goge bakinsa da itacen ashwaki. Kaga anan yastak aikin da yake yi kenan. Da me yake wannan aikin? Biswakin da kuma itacen. Kaga duka ma'ana ɗaya ne. Yakan ɗauki ma'ana wato asiwak, yakan ɗauki ma'anar wanke bakin, kuma yakan ɗauki ma'anar itacen da ake goge bakin. Tunda ya ce yastaku bisiwak raɗabin, ta ce ɗanye, ya ce ɗanyen itace ne, ba wanda ya bushe ƙaral ba ne, da kwai sauran ɗanyantaka tare da itacen. Yana goge bakinsa mai albarka sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai Annabi ya ce da shi, ko ya faɗa ya ce, a lokacin da ya faɗa, in ji Abu Musa al-Ash'ari, wa tarafu siwaki ala lisanihi, ya ce gefen aswakin yana kan harshen manzon Allah, wato yana cikin bakinsa mai albarka haka akan harshensa, yana wanko cikin harshensa sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yana gogo cikin bakinsa can makurar harshe. Wa huwa yaqul, Yana gogawa kuma yana faɗa wasu kalmomi, shine wata kalma ce mai kama da ƙaƙarin amai. Wato yana nuna maka cewa can cikin makurar harshe ko tushen harshe nan ne annabi yake wankowa. Har saboda ƙoƙarinsa ko kuma saboda himmarsa da soyuwarsa da wanko cikin, har sai kake jin yana wani fidda wani sauti yana kamar irin mutum zai amai, saboda ƙoƙarinsa sallallahu alaihi wasallama wajen nuna soyayyarsa da wanke lungu-lungu na cikin bakinsa. Amma ga mutum malam musulmi mai sallah, mun gane ko, wanda Allah ma yana da alaka da Qur'ani, kaga bakinsa ya bar shi kacce-kacce da goro. Wai mutum har ya bar goro, haƙorin da Allah ya halicce shi fari, mutum har ya bar goro ya mayar mashi ja. Ai ko zuma kake sha ita ce ba goro mai ɗaci ba, ko zuma kake sha ita ce mai daɗi ko? Ko zuma zan sha ba zan bari ta ɓata ban haƙori ba, bare abin da yake da ɗaci ko bauri. Ni ban san daɗin goro ba, ina dai ci in na ga dama, amma ba ruwana da shi. Na gani a shekara da kan ci sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ai bana cikin masu cin goron ko? Ni ban san amfaninsa ba wallahi. Har kai suna cewa kai tsohon ya fi daɗi, sabon ya fi daɗi. Ni in dan tari da duk an je an sare bishiyoyin goro ma gaba ɗaya a ƙona jejin kawai. Amma wani yanzu na san mutane da yawa wanda in bai ci goro ba kansa yana ciwo. Kansa sai dinga ciwo saboda bai samu goro ya ci ba. Kaga mutum saboda datti idan ya buɗe haƙoransa har irin wani ina irin zare-zare nan kamar yauki-yauki, kaga yawun mutum har yauki yake ya buɗe baki wani abu ga yauna saboda datti. Wani ko ba jinya ba ne, datti ne, amma sai ka ji bakin yana wari, sai ka ji bakin yana wari. Akwai warin baki na jinya ai, idan kuma jinya laruri ce, akwai kuma na ƙazanta ai. Kana musulmi wanda Allah ya baka annabi sallallahu alaihi wasallam, har ka bar bakinka ba gyara, bakin da ake zikiri da shi, bakin da ake karanta alƙur'ani, wanda shi baki shi ne hanyar alƙur'ani, ta nan yake fitowa, littafi mafi tsarki. Lokacin da kake karanta alƙur'ani, sautin ƙur'ani yana fita, mala'iku suna zuwa wajen. Amma kana fidda sautin ƙur'ani, ga haske da sauti da ƙanshin alƙur'ani, kuma ga warin baki. Mala'iku ba sa son wari. Sai kuma ga ɗoyin baki, ga kuma ƙur'ani. Ka gani? To ya kamata mu zama masu tsafta cikin sha'aninmu. Mu dinga wanke bakinmu anytime, ko da ruwa, ko da itace, ko da ɗan yatsan ka gurje lungu-lungu. Kaga mutum yana tashi a bacci kawai sai kama abinci yana ci ba tare da ya wanke bakinsa ba. Ya jama'a, me zai hana baki ya wari? Me zai hana baki ya wari? Ai in so samu ne, in ka tashi a bacci ko magana kar ka yi da kowa, ka wanke bakinka, ko da baccin rana ne. Kai kanka zaka fi jin daɗin bakin, ko ba haka ba? To kaga shi annabi da yake shi ya kawo tsafta duniya, shi ya karantar da duniya tsafta, sallallahu alaihi wasallama. Dukkan wani abu wanda zai nuna cewa akwai tsafta, za a ga asalin tushen koyonsa daga manzon Allah ne. Ko kamar wani yanzu da yamman nan an ba mu dabino, kowa sai ya fara ci, sai na tashi daga inda nake, sai na tsallaka kamar can, sai na je na ebe ruwa, sai na wanke nawa, sai na zo. Sai wani baban yake cewa wai malam nasara, malam nasara, me ne malam nasara? Malamin nasara ko malamin boko? Sai na ce a'a, malam sunna dai. Eh, ce ba malam nasara ba dai, malam sunna dai. Ce haka annabi ya ce in zaka ci ka wanke, saboda tsafta irin ta manzon Allah. Nace shi ma ba nasaran da yake wankewa a wajen addinin mu ya koya. Ta yasa ga na tashi zan wanke din saboda in dabbaka waccan sunna din. Dabinon ya wuni na shan kura, kuma in za su taba hagu da dama suke sa su dinga murza shi haka, su shirya shi akan bairo, ga kuda ga kura, kuma kawai in zo in gabza in ta ci, ai ware in dan wanke kamar zai fi. Ko sai haka ya kamata duk abin da zaka ci ka wanke shi, haka addinin mu ya koyar.
Ka taimaki kanka, ka ba kanka kariya daga cututtuka, sannan kuma ka ɗabbaka sunna, ka samu ladan aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ga riba biyu: ka kaucewa cuta, ka ɗabbaka sunna. To haka annabi yake. A wannan gabar zan ba da wani fa'ida insha Allah. Idan mutum ya jarraba, ko da yana da laruri na warin baki na jinya din, insha Allah idan yayi wannan zai zama babu, ko da na jinyan ne. Idan ma babu jinya, idan kana so haƙoranka su dawo kakal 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 kamar madara, to kai wannan abin za ka gani. Zan faɗi abu kala biyu insha Allah, idan mutum ya gwada sai yayi godiya. Na farko, ka nemi lemun tsami, lemun tsami naka wannan, sai ka nemi gishiri. Mun gane ko? A zamanance sai ka samu brush ko ka samu shiwakin, sai ka dangwala wannan lemon tsamin da gishirin a jiki, ka kurje bakinka ka gani. Da lemon tsami da ruwan gishiri ko kuma da garin gishiri, ka tabbatar ruwan lemon tsamin ya sauka kan brush din, ka dangwala, ka wanke bakinka lungu da lungu, ka ga yadda zai fitar maka da datti, yadda ka san an sa ba dama kamar an wanke tasa, haka bakinka zai zama. Ka san ko da mata da lemon tsami suke wanke tasa, irin su kumbo ɗin nan ko? Ka jarraba wannan lemon tsami da gishiri, ka darje bakinka da shi, ka gama ka sha mamaki. Za ka bakinka ya dawo kamar wannan ring light din, yana haske, yana ɗaukar ido, kuma ba abin da zai samu bakinka. Kai magana a ji wari ba za a ji ba insha Allah. Ko wari na jinya ko wari na ƙazanta, in kai wannan duk zai kauce. Ku riƙe wannan. Na biyu kuma shine ka nemi gawayi naka, wannan gawayi naka wanda ka rena, bakin gawayi, sai ka nemi lalle irin wanda mata suke ƙunshi da shi, sai amma ya zamto lallen shine kaɗan, kar ya yawa da yawa. Sai ka nemi lalle ka haɗa da bakin gawayi, sai ka samu kanimfari, sai ka sa, ya zama kamar kanimfari rabin cokali, teaspoon rabi, in ba da yawa za ka haɗa ba, gwargwadon yadda za ka haɗa ne. Lallan ma wato cokali teaspoon ɗin nan rabin cokali, ga lalle ga kanimfari ba, shi kenan, sai ka haɗa da baƙin gawayi. To ka ringa wanke bakinka da shi ka gani, da kanimfari da baƙin gawayi da lalle ko ka haɗa, ka ringa wanke bakin ka gani. In amosani ne da kai a haƙora, duk sai kashe shi. In wani gyambo ne da kai a haƙoranka, wani ƙaramin ciwo, duk sai kashe. Idan tsantsar datti ne ya daskare shekara da shekaru, duk zai fita a bakinka. Kuma karka shakkar yin magana da kowa baki da baki, ba za a ji wari ba. Ka za akwai wanda in kana magana sai dai ka ringa haka ce, "Eh, ina ji." Ba za ka yadda ka bashi baki. In kuna magana sai dai ka bashi gefen kunne, dan za ka ringa jin wasu fafafamai suna fitowa, ko ba haka ba? To a jarraba wannan dai dan Allah, in dai datti ne ko wani kasanta zai kauce insha Allah. Amin. A jarraba wannan da yawa insha Allah za a samu. Idan ba za a ƙara ɗaya, to shi ba na haƙori ba, shi kuma wancan idan kana so hannunka nan, fatar hannunka ta gyaru, ta samu kariya daga ƙananan cututtuka, wasu cututtuka wanda suke da alaƙa da fatar hannu, ko gautsin fata wanda yake sa fatar mutum ta yi gautsi ta cikin nan, musamman sanyi ya zo ko fata ta tauri, ka ji fata kamar ta giwa. To in kana so ka yi maganin wannan, ka ringa samun lemon tsamin shi ma, sai ka yanka shi gida biyu. Idan ka yanka gida biyu, sai ka ebo cokalin gishiri ƙarami, teaspoon, sai ka zuba a kai, sai ka gurje hannunka da shi haka, ka gurje, ka gurje. Insha Allah in kana yi zaka ji hannunka ya dawo. In dai ka juri, ka yi yau ka yi gobe, zaka ji hannunka ya dawo sumal. Kuma sai ɗayan shi kuma ka goge tafin kafarka na sawu da shi, duk zai ɗauke wani datti datti. Sannan kuma yana maganin sanyi, yana maganin wasu cututtuka wanda suke da alaka da fata, kuma zai ma amfani a cikin jikinka, kuma zai ƙara inganta ma garkuwar jikinka insha Allah. Wannan yana da fa'ida sosai. Allah ya sa mu dace. Idan muka kalli wannan hadisi, Shi kuma mun fa'idantu da abubuwa da yawa. Na farko, shi ma ya ƙara karanta da mu ziyarar sahabbai zuwa ga Annabi, tunda Abu Musa ya ce na zo wajen manzon Allah, yadda suke da soyayyar zama tare da manzon Allah. Sannan zai ƙara haskaka mana shi kuma kulawar Annabi da sahabbai, yadda manzon Allah yake da tsantsar kulawa ga sahabbansa. Yana shiwaki, amma da ya sallama ya bar magana, sai da ya amsa masa, sai da ya kula shi, saboda Annabi ba shi da kyaliya. Gashi ya zo ya same shi yana shiwaki, amma bai ƙyale shi ba, sai da ya kula da shi. Sannan ya ƙara mana cewa yi da ice mai ɗanye-ɗanye ya fi falala, cin da gashi ya riski manzon Allah yana yi da me ɗanye-ɗanyen itace. Sai dai shi ɗanyen an so a ƙaurace shi a lokacin da ake azumi, mai ɗanyen taka ɗin. Ina ba ta mun gane. Sannan kuma ya nuna mana cewa ko da kana shiwaki aka zo aka ba sallama ko aka maka magana, ba za ka shiru ka ƙyale mutum ba, ka kula shi. Shi daga shi Annabi har ya masa magana a yana cikin shiwaki. Sannan kuma gashi ya nuna mana muhimmancin tsafta ɗin da wanke baki da lungu-lungu na cikin haƙora har can kusa da makogwaro. Tun da ya ce gashi yana gogawa a kan itacen, yana kan harshensa, ya ce yana gogawa har ma yake cewa sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan mun gane. Wannan shi ne ƙarshen wannan babi. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu buɗe babi na wato babul mashi alal kuffai, babin da ke karanta da mu yadda ake shafa akan huffi. Za mu san ya huffin yake, ya ake ɗaura huffin, ya ake shafarsa, sannan kwana nawa yake a cire shi, sannan da duk yanda kaifiyarsa take. Insha Allah za mu bayani bakin gwargwadon abin da Allah ya ba mu ikon yin nazarin su cikin ikonsa subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya hana mu taɓewa duniya da lahira. Allah ya wanke mana zukatanmu. ‘Yan uwa, kullum za ku ji addu'o'i na ina yawaita faɗin wankuwar zuciya. Tsarkin zuciya yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Babu wata ibada da take ingantuwa sai da tsarkin zuciya. Babu wani mukami da ɗan adam yake hawa kansa ya zauna ya amfana sai tare da tsarkin zuciya. A lokacin da ɗan adam ya rasa tsarki a zuciyarsa, komai nasa ya rushe. Babu garantin ibada da kake, sallarka, azuminka, in da tsarki, babu garantin ya karɓu, babu garanti. Sannan kuma zai iya sama jinya fa. Rashin tsarkin zuciya zai sama jinya. Wace irin jinya? Zai iya kashe ka da ciwon hawan jini ko ciwon zuciya, saboda zuciyar ba ta tsarki. Ai a can dama hadisin da makaranta na hadisin Nu'man ibn al-Bashir ko ya Annabi ya ce inna fil jasdi mudga, idza salahat salaha al-jasd kullu, wa idza fasadat fasada al-jasd kullu. Ko ai abin da ake nufi a nan, ita zuciya din idan ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci jiki, har ta ɓangaren kiwon lafiya ba. Yanzu idan zuciya tana da cike da hasada, kullun tuƙa take, murɗa take. Allah ya ba wa kai dai, saboda kai Allah ba zai daina yi bayi ni'ima ba. Saboda kai dai Allah ba zai hana mutane gidaje da motoci da mulki da abubuwa ba. Allah ba zai hana mutane kuɗaɗe ba, don kai baka so. Kaga sai kai ta fushinka, Allah yana taraban arzikinsa. Kaga in zuciya tana da tsarki, duk abin da ga Allah ya wa mutum ba ruwanka, sai dai ka taya shi murna. In ba baka masa murna ba, za ka yi ta je ka ta jin daɗi, ba ruwanka, kai baccinka. Malam, a garin nan fa na ga mutumin da baki da baki ya faɗa ba, shi ya faɗa ba, ba fa shari'a ka, shi ya faɗa ba, da ta ciwo shi ya faɗa yadda shi ba in suna tare da mutum in ya sabon ɗinki da ƙirki iya bacci. Ɗinki fa, riga ba wani abu ba. To ina ga an biya wanda suke tare da shi kujerar Makka, kaga mutuwa ne. Shi da kansa ya faɗa ce ni fa in muna tare da mutum, idan na ga ya sabon ɗinki da ƙyar nake iya bacci. Shi ya murɗa bakinsa da kansa ya faɗa. To yanzu wannan kuna tare aka ce an biya ma haji, kafin ka tafi zai kashe ka. Eh, zuciyar babu kyau. Kaga ashe kusan kullun ido biyu yake kwana, dan in dai gari ya waye ya fito sai ya gani imomin Allah tare da bayin Allah.
Sai ka gani, saboda kai dai Allah ba zai daina ni'imta halitta ba, sai ya ga ni'imomin Allah. Kaga sai dai ya koma kuma ya ta tunani, wane ma na gan shi da kaza, wane ma na gan shi da kaza, ya ta lissafowa yana kasa bacci. To kar ka zama mai hasada. Babban jinyar zukatan bayin Allah hasada, tana kashe jiki, ta kashe imani. Kuma ka daina siyasantar da komai a rayuwarka. Me nake nufi da siyasa? Har addinin nan fa an siyasantar da shi, jama'a. Kuma tushen siyasantar da addini hasada ne. Za ka faɗi gaskiya, aya ce ta Alƙur'ani ka ja ka fassara, amma mai sauraro in ka fassara ba daidai da yadda yake so ba, sai ya ce ba ƙungiyar mu ɗaya ba. Kaga tushen wannan hasada ce. Shi ba zai yarda da bayanin kowa ba sai na ɗan ƙungiyarsa. Babu wani mai yin abin kirki sai wanda suke ƙungiya ɗaya. Babu mai yin abin kirki sai wanda suke kan ƙungiya ɗaya. Kana saɓa mar a ƙungiyance, to shi kai duk abin da za ka yi a banza. Misali zan bayar, kamar wani clip bidiyo da yake yawo na gani na wani waye ne, Malam Ali Ibrahim, wanda yake karatu a Abuja ne yake karatu, amma ɗan Kaduna ne asalinsa. A lokacin da an yi masa adalci, bayani biyu yayi, amma sai aka ɗauki ɗaya ake yaɗawa. Kaga dai shi ɗan Izala ne, amma dole mu masa adalci. Bayani na farko ya yi magana akan Prof Ibrahim Makari, Maulana Prof Ibrahim Makari, alkhairin da ya yi akan yara da aka kama da sunan zanga-zanga ko, da irin himmarsa da yadda ya ba da gudunmuwa har aka saki yaran, da irin kuma taimakon da ya je kai wa yara a prison, da kuma zama da lauyoyin yaran. Ya faɗa a karatun kuma ya yaba wa Prof Makari ko, ya ce ya yi ƙoƙari, ya ce har ma ya kawo a cikin maganan. Da na ga wancan bayanin nasa na farko kafin in ga wannan, nima na ɗan ji haushinsa. Amma da na ga na biyun kuma sai na gane ashe ya yi alkhairi. Dan har ma yake faɗin falalarsa, yake cewa dan mutum ya ɗan ɗariƙa, ni ina Izala, ba zan ƙi masa adalci ba. Ce da muka saba ɗariƙarsa can, sai kuma ya shiga wani bayani ce amma a nan da ya yi ƙoƙari kuma ya yi alkhairi. To sai kuma bidiyon farko da yake magana da shi na fara gani, wanda ya ce yaran nan ba don Sheikh Abdullahi Bala Lau ba da ba a sake su ba, shi ne ya sa aka sake su, shi ya yi ƙoƙari ya waye. Maganarsa ba maganar 'yan hayaniya ba, maganarsa ce ta sa aka sake. To kaga a nan da ya ce maganarsa ce ta sa aka sake su, ba maganar 'yan hayaniya ba, sai al'umma suka ɗauki maganar suka ɗauka ko yana nufin Prof ne yake hayaniya, yadda suka fassara. To shi kuma ashe a gefe ɗaya sai da ya gama yaban Prof sannan ya kawo maganan malaminsa. To amma ka san akwai wanda su komai sai an siyasantar da shi, sai suka yanke wancan suka yaɗa wannan. Duk da cewa dai abin da ya tasirantun wanda muka gani a zahirance shine maganar Prof Ibrahim Makari din. Allah saka masa da alkhairi. Ba shi kaɗai ba, da duk wanda ya yi magana akan fitar yara din har zuwa kan shi Sheikh Abdullahi Bala Lau, duka dai inda sun yi ne don a tausayawa halittar Allah, duka muna masa addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya saka masa da alkhairi. Kar mu ringa siyasantar da addini, mu ringa kushe wanda ba ma ƙungiya da shi. Mun zama ƴan bautar ƙungiya wallahi. Kuma Allah ake bauta ba ƙungiya ba. In ya zama sai ɗan ƙungiyarka ko sai ɗan ɗariƙarka zai yi ka yaba, to wannan firƙar kake bauta. Amma duk wanda ya zo da gaskiya a harkar yaran nan, ko Kirista ne, fasto ya tashi ya magana ya ce a tausaya wa yaran nan, in za mu mar adalci sai mu ce rabaran wane ya yi ƙoƙari, ya yi ba masa. To da muna wa junanmu adalci, ba mu siyasantar da addini ba, da yanzu mun cinye duniya da mun cinye arewacin Najeriya da musulunci. Amma an bar mu muna ta karo da juna kawai. Yahudu ya gama da mu, Yahudu ya gama da mu. Duk da cewa a cikin malamai akwai wanda shi ma ya fito yake ganin cewa yaran ba a kyauta ba, su kyauta ba abin da suka yi, waye waye bai ko da yara laifi suka yi a gwamnatance, a dokance, ai abin da aka masu hukuncin ya yi tsanani. A matsayinsa kuma na babba bai kamata yi wannan magana ba. Shi da Dr. Jalo Jalingo shi ma yake cewa wai maganin su kenan gwada aka kama su. Kaga a matsayinsa bai dace ba, ko da da ƴaƴansa a ciki ba, ko dan wala Allah a ciki akwai dan dan uwansa ko dan masoyinsa, kila wani yana ƙaunarsa kuma an kama ɗansa, kuma sai je yana irin wannan magana. Kaga me ya zub da girmansa.
Kaga in har ya san ba zai faɗi alkhairi ba, da shiru yayi kawai, tunda ba sallah bace, ba azumi ba, ba wani abu ne na shari'a wanda dole sai an tanka akai ba. Kai shirun yafi alkhairi. Allah ya kiyaye mu. Za mu tsaya nan. Akwai tambaya? Bismillah.
Mutum ne yana aiki a wani jiha. To ya bar iyalai shi kuma a wani jiha daban inda yake na gida. Ya tafi, kamar misali a ce yana aiki a Kaduna, shi kuma yana Yobe. To sai ya tafi can, kuma yana da yaƙinin ya tafi can Kaduna yana irin kamar wata 2, 3 nan bai dawo Yobe wajen iyalansa ba. To in ya je can sai yakan yi sallah kullum, ya fito yakan yi halatta kullum wannan azahar, la'asar, magariba.
So kake ka ce kasuru kawai ne? Ba bai halatta ba. Ai can wajen neman masana'antarsa ne, ya je da niyyar zama ne. Abin da ya fi dacewa, idan ya kama hanya daga garin da yake inda iyalansa suke zuwa can, duk sallar da ta riske shi akan hanya sai ya yi ta kasuru. Duk sallar da ta riske shi akan hanya sai ya yi ta kasuru. Da ya isa can garin da yake, yana da gida a garin, ba bako ba ne, tunda ma'aikaci ne, ko ma'aikaci ne ko kuma ɗan makaranta, ko yana da masauki dai, ba bako ba ne a garin, yana da masauki, yana da muhalli, wala Allah yana da wajen dafa abincinsa da komai da komai, ko kuma yana da kawai ƴan uwan abokan mu'amala. Bai halatta yayi kasur ba dai a hanya dai kafin ya je yayi kasuru. Daga can in ya taso kafin ya zo gida yayi kasuru. Da ya zo inda iyalinsa take, ƙasar ta faɗi. Da ya koma inda yake zaune, ƙasar ta faɗi. Wannan shine ka'ida ta addinin musulunci. Amma kana aiki a Yobe, kana zaune a Kaduna, kana iyalanka suna Yobe, kai kuma kana aiki a Kaduna, shikenan in ka tafi za ka yi wata 6 a Kaduna kawai saboda son cin banza sai kai ta raka'a biyu ta wata 6, sannan ka dawo Yobe kuma ka ci gaba da, in ka dawo sai ka ce sai sannan ka dawo gida ko in ka zo ko ba za ka bi wata ɗaya ba ko sati sai ka koma ko. Ƙarya yake. Kawai in zai saki jiki ya sallah, ya saki jiki ya sallah. In kuma ba zai ba, kawai ya bari. In ba zai ba, ya fita daga addinin, yayi yadda ake so. In ba zai ba, kawai ya bari kawai. Ina fatan mun gane wannan shi ne. Da yawa ɗalibai a nan cikin jami'a suna mana tambaya. Ɗalibi in ya zo karatu zai yi semester ɗaya kusan wata 3 ko 4, wai sai su kama ƙasar nan, duk da cewa akwai malaman da suka ba su wannan fatawar, ko bai halatta ba. Abin da ya halatta gare su, in sun zo su ɗan yi ƙasar su na kwana 3, wannan kwanaki 3 yana wucewa su ci gaba da cika sallah. Sun zo masaukinsu, jami'a masaukinsu ce, akwai hostel, wanda ba a hostel suke ba, suna cikin gidajen da suka kama haya, suna da gidaje, suna da wajen kwana, sun tashi daga baki. Sai kai wata 3 kawai saboda cin banza kana zuwa lakca kana kasaru. Ku aje kasarun, in kun tashi hanyar koma gida ku kasaru, kun je gida kuma sai ku ɗauka, sai ku ci gaba da cika sallah. In kuna dawowa a hanya ku ƙasar, in kun zo sai ku kwana 3 kuna kasaru a cikin jami'a, daga nan sai ku ci gaba da cika sallah. Wannan shine yafi dacewa. Addinin musulunci a ringa cire masa son zuciya. Allah sa mu dace. Sallu ala nabi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.